Back down to mics 2 and 3.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan dare na Lahadi a wannan shiri na musamman da muka kawo shi domin ku ji bayani na yadda zaɓe ya kaya jamhuriyar Nijar, ko da yake har yanzu dai ba mu san sakamako ba, amma an riga an rufe rumfunan zaɓe.
Open up mic one as well. Is he doing headlights? No headlights. That's only no. Stand by nav.
Eh, ko da yake akwai inda ba a yi zaɓe ba, su an ce sai gobe za su yi.
Yau wato wannan duk na cikin bayanan da masu sauraron mu za su ji a cikin shirin namu na yau.
Eh, za a ji yawa yana cikin Haruna Mamman Bako sosai. Mm.
A bayan shi Haruna Mamman Bako,
Haruna Mamman Bako, sannan akwai rahoto daga Rivers da kuma jihar Edo inda 'yan Najeriya suka
haka kan yadda 'yan Nijar da ke zaune a waɗannan jihohi, wato a biranen Benin da kuma Fatakwal, suka jefa ƙuri'unsu.
'yan Nijar. Sosai, sai kuma ƙarin bayani daga Madam Maryama Katambe, wadda ita ce shugabar kuma mataimakiyar shugaban hukumar CENI ta biyu ba.
Hukumar zaɓe ta
E, ita ma ta mana bayani.
jamhuriyar Nijar. Akwai wani wato ɗan kallo da zai zo shi ma ya mana bayanin irin abubuwan da suka kalla ma idanunsu.
Sosai, sosai,
Sannan akwai sauran wakilanmu da suke birane kamar Maraɗi da Damagaram, su ma za mu tuntuɓe su domin mu ji abubuwan da suka wakana a waɗannan yankunan.
sosai.
Amma duk wannan kada mu mance kuma abokin aikinmu Ibrahim Ka-Almasi Garba yana birnin Yamai kuma yana tsaye haka yanzu yana jin mu, saboda haka za mu tuntuɓe shi ma domin ya mana ƙarin bayani na abubuwan da muke ciki.
Ibrahim Ka-Almasi, sosai sosai. Amma da farko ga labaran duniya.
Labaran duniya a bakin Sahabu.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun kada ƙuri'a babban zaɓe da aka yi, inda suka zaɓi sabbin wakilan majalisar dokokin ƙasar da kuma yanke shawara kan ko shugaban ƙasar na yanzu Muhammadu Yusuf zai samu wani sabon wa'adi na biyu na wasu shekaru 5. Shugaba Muhammadu Yusuf yana takara tare da alkawarin zai murƙushe mayaƙan sa kai masu ikirarin su mabiya addinin Islama ne. A magana da yi, shugaba Yusuf ya ce, "Ina fata za a yi zaɓe cikin lumana, kuma ko ta yaya ma ba zai wuce mutum ɗaya ne zai samu nasara ba, wato ita ce ƙasar Nijar." A halin da ake ci kuma, babban ɗan hamayya ko kuma shugaban 'yan hamayya a Uganda ya yi kira ga magoya bayansa su ci gaba da zanga-zanga kan ci gaba da yi masa ɗaurin talala da kuma zaɓen shugaban ƙasar da ake gardama a kai. Kizza Besigye ba shi da daman wato barin gidansa, inda aka ji 'yan sanda suna cewa an takaita masa walwala ne domin kada ya jagoranci zanga-zanga kan nasarar da shugaba Yoweri Museveni ya samu, wadda suke fargabar tana iya rikida ta zama mummunar tarzoma. Yanzu hakan ya tabbata cewa hamshakin attajirin nan na Amurka wadda ya kudanci a tafarkin gine-gine, Donald Trump, shine a kan gaba a neman jam'iyyar Republican ta tsaida shi dan takarar shugaban ƙasa. Duk da haka, 'yan asalin ƙasar Cuba biyu wakilai a majalisar dattijan Amurka, Marco Rubio da kuma Ted Cruz, duk suna ikirarin za su iya taka masa birki a makonni 3 masu zuwa, lokacin da jihohi masu yawa za su yi kuri'ar share fage na fiddo da ɗan takara. Trump, wanda ake kallo a zaman wanda bai san siyasa ba, babu tantama ya samu nasara har sau biyu a zaɓen da aka yi jiya Asabar, inda ya samu kusan sulusin ƙuri'u da aka kada a jihar Carolina ta Kudu da ke kan gabar teku, yayin da Rubio, ɗan majalisar dattawa daga jihar Florida, ya doke Cruz da ɗan majalisar dattijai daga jihar Texas a zaman wadda ya zo na biyu, inda a kowanne daga cikinsu ya samu kusan kashi 22 cikin 100 na ƙuri'u da aka kada. Ƙuri'ar neman jin ra'ayin jama'a ya nuna Trump, wadda wato a tsawon wata guda na yaƙin neman zaɓe da suka yi yana ta zazzagin abokan takararsa, shine a kan gaba a jihar Nevada, wacce za ta gudanar da 'yar tinke ranar Talata. Trump ya ga tashar talabijin ta CNN Lahadin nan cewa yana sa ran lashe zaɓen fidda ɗan takara, inda daga bisani zai fuskanci tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton. To, labaran duniya ake sauraro daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a nan Washington DC. Zanga-zanga na tsawon kwanaki 2 a arewa maso gabashin Indiya ta rikida ta zama mummuna al'amari da ta jefa babban birnin ƙasar New Delhi cikin matsalar ƙarancin ruwa. An yi mako ɗaya mutanen nan da ake yi wa kallo mafi ƙasƙanci tsakanin al'umma, waɗanda manoma ne a karkara, suka nemi wajibi gwamnati ta tarayyar ƙasar da ta jiha ta ba su kayan more rayuwa, ciki har da tabbacin aikin gwamnati da kuma gurabu a jami'o'i. Ranar Juma'a zanga-zanga ta rikida ta zama mummuna sosai, inda masu zanga-zangar suka ƙona gidaje da tashoshin jiragen ƙasa, suka kuma lalata bututu da ke jigilar ruwa daga wata mashigin ruwa a jihar zuwa New Delhi. An kashe mutane 10 lokacin da 'yan sanda suka buɗe wuta kan masu zanga-zanga. Wasu 150 kuma suka jikkata a wasu arangamomi daban-daban da aka yi.
Sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya faɗa yau Lahadi cewa an cimma ƙwarya ƙwaryar yarjejeniya da Rasha domin tsagaita wuta a yaƙin basasar da aka gwabza ko ake gwabzawa a Siriya shekaru 5 yanzu. Duk da haka, an ci gaba da tarzoma babu ƙaƙƙauta a duk faɗin ƙasar a yau, inda kashe mutane masu yawa a wasu hare-hare biyu da ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kaiwa. Kiyasin farko-farko ya nuna cewa wasu hare-hare biyu da aka kai a Homs da safiyar yau Lahadi sun kashe akalla mutum 60, kamin daga bisani da rana wata fashewa ta afka a wuri da ake kira Sayyid Zainab da ke kudancin Damascus ta halaka akalla mutane 50. A ƙarshen watan jiya wasu fashe-fashe kusa da wurin ibadar 'yan Shi'a ta sun halaka wasu mutane da dama. Fashe-fashen na yau sun auku ne bayan da Sakatare Kerry ya ba da sanarwar cewa cikin 'yan sa'o'i sassan masu gaba da juna a rikicin na Siriya za su tsaida fada.
A gaida Sahabo Imam Aliyu da karanto labaran duniya.
Kwarai da gaske kuwa, kamar yadda aka ji, yau dai rana ce ta musamman ta babban zaɓe a jamhuriyar Nijar, kuma kamar yadda muka faɗi, muna tare da abokin aikinmu Ibrahim Ka-Almasi Garba, wanda da shi za mu fara buɗe shirin na yau.
Sosai. Ibrahim Ka-Almasi Garba. Sosai, domin mu ji abubuwan da suka biyo baya, halin da ake ciki kuma yanzu.
Halin da ake ciki da yake a rufe rumfunan zaɓe. Ibrahim, na jin mu?
In ka saurara za ka ji ana ambatan sakamakon, ana faɗin tarayya da dai sauransu.
To kamar wato irin sakamako na rumfar zaɓe kenan.
Ƙwarai kuwa, na tasoshin koko na ce rumfar zaɓe, daga nan za a ɗunguma a tafi babban zauren taro na ƙasa da ake kira Palais de Congrès, inda za a kammala lissafi kwata-kwata.
Eh, haka ne. To kamar Ibrahim, daga lokacin da muka yi kammala shirin mu ƙarfe 4 ɗazu muka yi magana, yaya wannan zaɓe ya gudana a nan ya mai wasu abubuwa ne kuka gani, menene kuka ji kan yadda aka gudanar da zaɓen?
A gaskiya dai idan za a bayyana yanayin wannan zaɓen, za a ce an yi shi cikin kwanciyar hankali kuma da nasara, musamman idan aka kula da cewa a Afirka aka yi wannan zaɓen. Gaskiya duk 'yan wato jami'an sa ido in ka tuntuɓe su za su ce maka lallai an yi wannan zaɓe cikin nasara, musamman kasancewar a Afirka aka yi wannan zaɓen.
Ibrahim, ba a samu irin buge-bugen nan ko kuma satar wato akwatunan zaɓe ba?
Ai ko zage-zage mai tsanani duk ba inda muka ga wannan barantana a kai ga buge-buge.
Ba Ibrahim, ba a kama kowa ya saci akwatin zaɓe ya zura da gudu ba.
A babu wannan batun an ɗauki akwati an ruga, duk ba mu yi kicibis da wannan al'amari ba.
To a Ibrahim, da yake an rufe rumfunan zaɓe a yanzu, ko za ka bayyana mana yaya fitowar jama'a, an samu adadin masu jefa kuri'a da yawan gaske da suka fito ko kuma dai abin haka haka ne?
Aiko an sa fitowar jama'a da yawa, shi isa ma kake ganin har yanzu kamar in ka saurara za ka ji ana kan ƙidayar ƙuri'un, saboda yawan mutane da suka fito. An san dama mutane za su fito da yawa, amma ba a san har yawa za a fito da yawa kamar haka ba. Saboda haka har yanzu inda nake ɗin nan ana kan ƙidaya ƙuri'u, ana faɗin jam'iyya da adadin kuɗin da ta samu. Wato kenan fitowar, in ana maganar fitowar jama'a, dai kawai dai abin da ka gani.
Kenan yau dai kwanan zaune za ku yi.
Aiko saboda ba a ma kai ga tafiya Palais de Congrès ba. Yanzu haka ana batun yawancin bureau de vote din sun kan kidayawa, suna kidayawa na ƙarshe.
Rumfunan zaɓe ne.
Shi yasa ma 'yan sanda da yawa suka zo da motocin suna jiran a ba su, wato a ce musu to an kammala, don su jagoranci ma tasoshi daban-daban ko na ce bureau de vote daban-daban a tafi Palais de Congrès. Wanda kuma ba a nan kawai ake haka ba, a rumfunan zaɓe, kowane rumfan zaɓe sai an je an yi wa jami'ai
Where were you this morning?
I recorded there.
jagora kafin su kai sakamako zuwa Palais de Congrès.
I was live too.
Did you vote?
'Yan sanda ne wato za su musu jagora.
The US citizen.
Yes, for vote.
Bare kuwa, ga sanin cikin motocinsu a jirge suna jira, ana ƙidaya sakamako, ana faɗin jam'iyya, a faɗi abin da ta samu a mataki na rumfar zaɓe
The US citizens I go. Yeah, but I was live. They called me.
He was live on time.
kafin a tafi Congrès a har haɗa hancin sakamako daga sassa daban-daban
Na ƙasa
We called you?
a yi lissafi na ƙarshe.
da za a kawo. Wato dai an kasa dai, 'yan sanda suna nan sun tsare kuma za su raka.
703. The last one.
Okay.
Ai ƙwarai kuwa, wannan shine an kasa, an tsare, an raka ɗin.
Abdulaziz Toro.
To mun gode ƙwarai Ibrahim, idan da wani ƙarin bayani da muke nema za mu sake tuntuɓo ka in an zuwa jimawa kaɗan.
You met Aussie? Stand by to bring the theme up and take out the mic. Take out hybrid one.
Ina za mu dosa, Halima? Ɗazu kin ce kun tattauna da ita.
Sosai da ɗaya akwai tambayar da na so mishi, amma tunda a tattauna da muka yi da Madam Maryama Katambe, mataimakiyar shugaban CENI, ta yi mana wannan bayani na yaushe 'yan ƙasa za su sa ran samun fara samun sakamako yau wata.
Samun sakamako.